Dalilin mutuwar Yesu a kan gicciye. Tambaya a nan ita ce, ka rubuta abubuwa guda uku da Yesu ya ɗauke mana nauyinsu. Ka rubuta abubuwa guda uku da Yesu ya ɗauke mana nauyinsu, bisa ga Matiyu Sura 8 aya 17, da kuma Bitrus ta fari Sura 2 aya 24. Abubuwa nawa ne, waɗanne abubuwa ne guda uku waɗanda Yesu ya ɗauke mana? Ɗaya, cututtukanmu ya ɗauke su. Idan kana zaune cikin ciwo ko da wane lokaci, hawan jini, ciwon siga, menene, ulcer, waye waye, ka sani ba nufin Ubangiji ba ne, ka yi addu'a cikin bangaskiya za ka warke. Na biyu, zunubanmu, ya ɗauke zunubanmu duka a kan gicciye. Ka yi addu'a ta karɓar Yesu cikin bangaskiya, duk zunubanka an gafarta maka. Na uku, raunukanmu ko kuma wato mu ce kumamancinmu, dan ba kowa yake da rauni ba, zai ce, a yo ai ni ban yi gyambo ba, ai ni ba ni da ciwo, a ba ni da gulando. Akwai kumamanci, akwai kasawa, rashin ƙarfin zuciya, karaya, duka cututtuka ne. To Ubangiji a kan gicciyen nan duka ya ɗauke su. Abu na biye, waɗanne abubuwa guda uku muka samu cikin rayuwarmu saboda wannan? Mun samu wasu muhimman albarku saboda wannan abubuwa da ya ɗauke mana bisa ga Bitrus ta ɗaya Sura 2 aya 14. Mun samu wasu manya-manyan albarku guda uku. Na ɗaya shi ne mu yi zamanmu matattu ga zunubi. Meye matattu ga zunubi? Zunubi wasu abubuwa ne da ake yin su. To idan ana yin abu, ya nuna abin yana da rai. Abin da duk kake ɗaukansa ka yi amfani da shi, abin yana da rai ne. Ba yanda za ka ɗauki mataccen abu ya zo ya maka aiki. Idan ka samu gawan mutum, komin ya kake ƙaunar da mutum ɗin nan, ko babanka ne, ko ɗan cikinka ne, ka ce masa, tashi kai min kaza, tashi ka karɓi kaza, mene ne, ba zai yi maka wannan aikin ba, domin ya mutu. Mota in ta yi kwandam ta lalace ba za ta yi maka wani aiki ba, ta mutu. To, zunubi a wurin waɗanda suka karɓi Yesu, gurin waɗanda suka ba da gaskiya da Yesu, zunubi mataccen abu ne. Mu a wurin aikin zunubi mun mutu. Idan gawa ba za ta tashi ta yi aiki ba, haka ba za mu tashi mu yi zunubi ba, domin aiki ne da ya mutu, ba abin gwaninta ba ne, ba abin sha'awa ba ne, ba abin kyau ba ne, ba abin sha'awa ba ne a gare mu. Na biyu, rayuwa ga adalci. Rayuwa ga adalci. Mun samu rayuwa ga adalci. Idan da kai mugu ne, idan da kai ɓarawo ne, idan da kai fasiki ne, idan kai mazinaci ne, idan kai magulmaci ne, idan kai munafiki ne, yanzu rayuwar nan an tattare su, an naɗe taburmarsa an je an ƙone. Babu kuma yanzu adalci aka sani a rayuwarka, adalci ake buƙatar a gani a rayuwarka. Kalmomin adalci ake so a ji a kuma gani, kamar yanda ya ce, to, ku da kuka karɓe ni, yanzu fa ku ne hasken duniya, ku ne gishirin duniya. Ana so duniya na so ta gan ku, duniya na so ta ji ku. Wannan shi ne adalci. Na uku, warkewa. Warkewa daga damuwar da da kake ciki. Aljanun gadon gidanku nan ka warke. Duk wani damuwa da ka sani yanzu ya ƙare. Wannan gadon akwai wani irin jinya wanda yake bin gida. Akwai wani idan a gidansu kowa na ciwon haƙori, to shi ma sai ya yi, wani ma ya zo sai ya yi.
Ƙannenka sai sun yi, ‘'ya'yanka in sun taso sai sun yi, ko wani ciwon ƙafa, ko kuma wani ciwon kai, ko wani abu, ko ciwon hawan jini, wai yana bin gidan, ko kuma wani aljanu ne gidan suka gada yana bin gidan. To idan ka karɓi Yesu da gaskiya, ta wurin bangaskiya, ka warke. Yau yau ɗin nan ka gwada, kai da kake ji na, ko kake gani na, ka gwada. Karɓi Yesu cikin bangaskiya, wannan aljanun naku sun ƙare. Wannan farfaɗiyar da ake a gidanku yana kada kai cikin ruwa da cikin wuta, daga yau na ce ma ya ƙare cikin sunan Yesu. Sa'an nan, wane ne ya zama la'ananne saboda mu? Mu karanta Galatiyawa Sura 3 aya 13, za mu ga abin mamaki shi ne Yesu ɗin nan. Yesu. Yaya wannan kalma take? Meye matsayin wannan kalma? Yaya ya zama la'ananne saboda mu? Meye ma la'ananne? La'ananne shi ne mara albarka, wanda kuwa in ba ka da albarka waɗannan abubuwa duk za su iya faruwa da kai. Cututtuka za su faru da kai, zunubi zai faru da kai, komai zai faru da kai saboda la'ana. To yaya Yesu ya zama haka saboda mu? Ma'ana shi ne, a al'ada ta Yahudawa, akan gicciye mai zunubi, wanda hukuncin kisa na mutuwa ya zo kansa, na gicciye daban da na jefewa. To, yanzu shi zunubin da aka yanke masa hukunci shi ne mutuwa a kan gicciye, wannan wanda ba a taɓa kai mai ƙaramin alhaki, mai ƙaramin zunubi, irin ɓarayin akuya wai ko? Ɓarawon akuya, ɓarawon agwagwa, ɓarawon kaza, ɓarawon TV, ɓarawon mota, irin waɗannan sun kasa, ba za a kai su wannan gicciye ba. Sai irin gaggagaggan ɓarayi sanannu, shahararru, fitattu sosai, gawurtattu cikin aikin zunubi, su ne ake kaiwa kan gicciye a gicciye. To shi Yesu irin waɗannan mutanen ne? A'a, wato duk wanda aka sa shi a kan gicciye bisa ga al'ada ta Isra'ilawa, ta Yahudawa, wannan mutumin la'ananne ne. Ayyukan da Allah ya la'anta mai yin su, masu sata, masu munafur, masu kisan kai, masu wane ne, irin waɗannan mutanen da Allah ya la'anta, wanda hukuncinsu yau mutane ma su ma suka la'anta har aka kai su gicciye. To shi Yesu bai yi wannan ba kuma an kai shi wannan guri. Wato, adalcinsa da ya ta dalilinsa har aka kai shi wannan guri, domin kai wanda kake irin wannan zunubi har ya kai ka ga wannan guri, to kai an gafarta naka. Kaman mara laifi ne ko lauya ne daga waje ya shigo cikin prison ya ‘yantar da masu laifi. Kuma wannan la'ana nashi bisa ga aiki na ruhaniya babu abin da ya kai shi daɗi. Wato misali shi ne la'anannu an gafarta musu, an fanshe su daga wata rashin la'ana ta zama la'ana. Misali, an ɗauki kuɗi an fanso wani abu, to yanzu an fanshe ayyukan nan naku na la'ana, yanzu kun zama ku ba la'anannu ba ta wurin bangaskiya da shi wannan da ya ɗauke la'anarku ya kai ta kan gicciye. Shi ne ma'anar ya zama la'ananne. Ba a bar maganan kawai ba, sai aka ce saboda mu. Ya zama la'ananne saboda mu. Ka taɓa ji an zama la'ananne saboda mutum? To ne yasa haka yake, saboda mu ya zama la'ananne. Don haka wanda ya karɓe shi, ayyuka na la'ana sun ƙare. Abu na biye shi ne, daga menene Yesu ya cece mu? A wannan aya ɗin, Galatiyawa Sura 3 aya 13, Daga la'ana ta shari'a. In ka dubi ayar, daga la'ana ta shari'a an cece ku, an fanshe ku, an ribato ku, an tsamo ku, an wanke ku. Sa'annan cututtuka nawa ne ke haɗe cikin la'anar shari'a? Cututtuka nawa ne bisa ga Maimaitawar Shari'a Sura 28 aya 15 da kuma Sura 21 aya 12 da aya 27 zuwa 28 da kuma aya 35 da aya 59 zuwa 61. Cututtuka nawa ne ke haɗe a cikin shari'a? Wane irin cuta da wane irin cuta ne? Kowace irin cuta, kowace irin cuta tana nan a cikin wannan la'ana ta shari'a, wanda a Galatiyawa Yesu ya cece mu daga wannan la'ana ta shari'a. A game da wannan, mene ne Allah ya ce mana mu zama? Mai Allah ya ce mu zaɓa? Mene ne Allah ya ce mu zaɓa a cikin waɗannan abubuwa da muka ji? Albarka ko la'ana? Bisa ga Maimaitawar Shari'a Sura 30 aya 19. Mene ne Allah ya ce mu zaɓa? Abin da Allah ya ce a wurin mu zaɓa shi ne mu zaɓi albarka. Mu zaɓi albarka. Kai da kake ji na, ka zaɓi albarka. Yayin da kake sauraro na, abin da Ubangiji yake so ka zaɓa albarka. Ka zaɓi albarka, ka zaɓi albarka, ka zaɓi albarka. Kar ka manta da ayan nan ta cikin Bitrus ta fari Sura 2 aya 24 ta ce, Shi kansa ya ɗauke zunubanmu a jikinsa a kan gungumi, domin mu yi zamanmu matattu ga zunubi, rayayyu kuma ga adalci, da raunukansa ne aka warkar da ku. Ubangiji ya sa wa maganarsa albarka. Masu sauraro, yayin da kuka saurare ni, bari mu yi addu'a tare domin neman albarku na warkaswa. A duk inda kake, kana ji na, maybe yanzu kana nan kwance cikin rashin lafiya, kana buƙatar wanda zai cetar da kai daga wannan ko ya ‘yantar da kai daga wannan ciwo, ka yi addu'a tare da ni cikin bangaskiya. Ya Uba mai tsarki mai iko, mun gode maka da wannan lokaci da ka kawo mu cikin masu rai da lafiya. Muna addu'a domin dukkan marasa lafiya da suke sauraron mu da zuciya ɗaya da bangaskiya a daidai wannan lokaci, a duk inda suke, a gadajen asibitoci ko a gidansu ko kuma cutar ƙwaƙwalwa, wasu na kwana a layi, wasu na kwana a tasha, wasu na kwana a cikin ruwa saboda cutar ƙwaƙwalwa ta shafe su, waɗansu a ɗaure, waɗansu shan inna, waɗansu cututtuka iri-iri, wasu ulcer, wasu hawan jini, wasu ciwon shuga. Ya Ubangiji, cikin sunan Yesu Kiristi, bisa ga tsarkin kalmarka da tsarkin ikonka da ɗaukakarka, ya Ubangiji, da girman ikon sunanka, Ubangiji, a yanzu ina aikawa da ikon warkaswa cikin dukkan masu saurarona da bangaskiya. Albarkacin sunan Yesu Kiristi ɗan Allah na yi addu'a. To, mun gode muku jama'a da sauraronmu, sauraron kashi na farko na shirin Allah domin warkar da raunukanmu. Muna ƙarfafa ku ku ci gaba da sauraron shirin Allah na warkar da raunukanmu kashi na biyu, ku danna mana ƙararrawa domin samun ci gaban sababbin shirin. Allah ya albarkace ku. Mun gode.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa wannan shafinmu na almajirtaswa bisa ga littafi mai tsarki. Wannan shine wurin da ya dace da duk wanda yake neman ya girma cikin sanin maganar Allah. Hakika almajirai na samuwa ne ta wurin koyaswa mai tsari da inganci. Saboda haka ina farin cikin gayyatar ku domin mai tafiya tare cikin wannan darasi wanda ke ƙunshe da gaɓoɓi guda huɗu kamar haka.
Kafa harsashi, rayuwa mai zurfi, Isra'ila zaɓaɓɓun mutanen Allah, rayuwa na gaba. Za mu ba da darussan ta yanar gizo a shafin sadarwa ta YouTube, mu kuma tattauna dangane da tambayoyin da za mu buƙaci ɗalibi ya ba da amsoshinsu. Kana iya morar wannan koyaswa cikin Littafi Mai Tsarki don ƙara sani da inganta zumuncinka tare da Allah. Amma idan kana marmarin samun shaidar kammala wannan almajirci, wato certificate, sai ka amsa tambayoyi da ke ƙarshen kowane darasi. Gayyaci abokanka, ƙawayenki da 'yan uwa domin kada a bar su a baya. Danna alaman gamsuwa mai kama da babban ɗan yatsa, ka kuma bar saƙo tare da sanarwa sauran mutane wannan shafin almajirtaswa domin samun ginuwa da ƙarfafuwa. Wassalam.
Isa Almasihi na kai.